Ai turgashi, a yanzu dai haka akwai gagarumar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shirin mai taken suna wato So Ne. Mun san da cewa wato Samira ta shiga cikin mawuyacin hali sosai da sosai. Wannan shi dalilin da yasa wato ta samu Hairana ta roƙe ta akan cewa dan Allah ta roƙan musu wato mijinsu kan cewa ya dawo da ita, tufa da ganin wato yanayin hali da ta shiga. Sannan kuma bayan ta sami wato a Hairana, mun san da cewa daga baya ma fa sai da Samira ta sami mahaifin already Imran akan cewa dan Allah ya bawa Imran haƙuri ya dawo da ita, ta yi da na sani. Kuma abin da ya faru ma ba laifinta ba ne, laifin Umma ne. Umma ne wanda wato ta tilasta ta, amma bata so ta yi ba. Ta ba da haƙurin, ta ba da haƙurin, amma ta fahimci cewa kamar ba za a haƙura ba. Kuma mun san da cewa daga ƙarshe shi ma Imran ya je har wannan gida, sannan kuma shi ma fa ya nuna ba zai dawo da ita ba. A nan take wato Samira fa ta hargitse, sannan kuma ta firgice, haka zalika ta kama wato gayan wasu maganganu wanda babu wanda ya ji daɗin wayannan maganganu daga cikin gaba ɗaya wayannan 'yan gida. Mun san da cewa already abin da wato Samira ta faɗa shine fa ta ce, "Baba, na san ba kai ka haife ni ba, wannan shi dalilin da yasa damuwa ta bata dame ka ba, sannan kuma ka fi fifita wato ɗanka a kaina. Lalle babu shakka a yanzu haka na fahimci abin da kake nufi, saboda haka zan tafi in je in nemi iyayena. A gidan marayu kuka ɗauko ni, saboda haka wato zan koma gidan da na fito, wato gidan marayu. Idan har na je na nemi iyayena ban gansu ba, lalle babu shakka sai na je bakin titi mota ta buge ni, mota ce abin da wato za ta yi ajalina." Wannan shine irin kalaman da ta gaya wato mahaifin Imran. Duk da dai mun san da cewa mahaifin Imran ya shiga damuwa sosai da sosai da jin wannan wato magana, sannan kuma sai da ya daka mata tsawa akan cewa ta yi shiru, amma fa ina, Samira ta riga ta ƙuna, ta kasa yin wato shiru da wato wannan magana da take. Sannan kuma ta ce wa Imran, "Insha Allah Imran, ba zan ƙara takura maka ba, saboda haka ka je kai farin cikin ka da matarka da kuma wato iyayenka, ku je ku yi farin cikin ku tare, amma ni ba zan ƙara takura maka akan cewa wato ka dawo da ni ba." A daidai lokacin da Samira take yunkurin fita, mun san cewa tun daga lokacin da take wayannan wato maganganu, tun daga lokacin ne Imran ya fara zubar da kwalla, sannan shi karan kansa wato mahaifinsa fa bai ji daɗi ba. So amma kuma mahaifinsa baya so wato ya gaya wa Imran kan cewa ya dawo da ita, domin baya so wato ya tilasta Imran duba daga wato yanayin abubuwan da suka faru. Kuma mun san da cewa mahaifin Imran sai da yawa wato mahaifiyar Imran faɗa akan yanayin abin da ta yi. Wato lalle babu shakka ita karan kanta abin kunya ne a wajenta wato wannan abu da ta yi, tufa da ganin cewa ta sa yanzu ɗanta ya daina ganin ta da respect da kuma kima. Da dai mun san da cewa a cikin wannan ƙayataccen shiri kawo yanzu dai ba a nuno mana Abubakar, sannan kuma an jima ba a nuno Abubakar ba. Saboda haka dai ya kamata wato a dawo nuno Abubakar, domin shi ma fa Abubakar yana matuƙar wato nishaɗantar da mutane. Sannan muka tsallaka wato ɓangaren a Magaji, lalle babu shakka yanzu haka Magaji ya riga da ya nuna cewa yana son Zara ƴar uwarsa kuma zai aure ta. Dai kuma Zara ta riga ta bayyana mai cewa fa Al'amin take so. A nan ne Magaji ya yi mamaki, sannan kuma duk da dai mun san da cewa wato ya yi mata shiru da wannan lamari. Sai dai abin da wato Zara ta ji a wannan gida shine fa za a yi auren Al'amin kwanan nan. To daga ƙarshe dai Zara ta je ta yi wato karatun ta nutsu, ta yi wa kanta faɗa, sannan kuma ta ga cewa ya kamata a ce ta so Magaji, sanadiyar fa za ta iya yin biyu babu. So wannan shi dalilin da yasa ta ga cewa tunda yayi Al'amin wato aure zai, sannan kuma ta je tana mai magana yana banza da ita, yana wulaƙanta ta, lalle babu shakka bai kamata wato ta ci gaba da sauraron sa ba. Duk da dai ta shafe wajen wato shekara 3 tana dakon sansa. So a yanzu dai haka ta je ta ga Magaji abin da yake faruwa. Magaji kuwa ya ga cewa shin me da wannan yaya Al'amin din ne, kowane mace sai ta ce tana son shi, shi kuma gashi mutum ne shiru shiru, baya kula mata sosai, sannan kuma wulaƙanta ma mata yake. So a nan take mun san da cewa wannan yarinya fa Zara ta bayyana wa Magaji cewa yanzu haka za ta iya wato aurensa, a yi maganan aurensu. Kuma babu shakka already Magaji ya riga da ya ce zai samu wato mahaifinsu da wannan magana. Kuma mun san da cewa Mems ita ma ta ji wato wannan magana, matar Tahir kenan. Daidai daga farko tana tsoron a ce Tahir fa ya ga wannan yarinya wato Zara, fara ganin cewa zai fola da ita. Wannan shi dalilin da yasa ta kama gudun ya wato ya ga wannan yarinya. Sannan kuma sai da ma da ta fara wato zagin Zara, mun san da haka. Amma kuma tun daga lokacin da Zara ta faɗi wannan magana na auren Magaji, tun daga lokacin hankalinta ya kwanta, sannan kuma ta yi alƙawarin cewa ita ma za ta ɗau wato wani ɗawainiya daga gaba ɗaya wato sha'anin da za a yi a bikin nasu. Ta yi alƙawarin haka domin ta ji daɗin wato wannan magana da ta ji daga bakin Zara kan cewa za ta auri wato Magaji. Sannan kuma ana wata ga wata, domin fa yanzu haka Al'amin sun riga da sun je wato asibiti, za a yi musu gwajin genotype shi da budurwarsa. Sannan kuma likita bayan an yi wannan gwaji ya tabbatar mai da cewa akwai matsala. A nan take wato Al'amin ya tambaye shi cewa shin a wannan gwaji na genotype ne matsalan yake ko kuma yaya? Sai dai fa likita ya tabbatar mai da a'a. Sannan ya tabbatar mai da cewa shin ta fita ne ko kuma zai iya magana wato a gabanta. Al'amin ya ce mai.
Kawai yayi magana a gabanta, duba da ganin cewa ita ce wato matar da zai aura. Saboda haka kada ya ji komai, kawai yayi bayani a gabanta. Sai dai kuma bayanin da yayi babu wanda ya ji daɗin wato wannan bayani. Ya tabbatar da Al'amin kan cewa wannan budurwa da zai aura fa tana ɗauke da ciki juna biyu, sannan kuma yanzu haka cikin ma fa ya ɗau wajen wata 2. Abin ya matuƙar girgiza Al'amin, sannan ya ce mai likita, ba ku yi binciken nan daidai ba, ku je ku ƙara yi. So Al'amin dai already ya riga da ya duba wannan abu, sannan ya tabbatar da cewa fa maganar da likita yake gaya gaskiya ne. Ya kalli wannan yarinya cikin ɓacin rai, sannan ita ma karan kanta wato ta shiga cikin mawuyacin hali, duba da ganin cewa ta ɗaura hannunta a ka tana mamaki. Saboda haka ita kaɗai ta san wato da irin namijin da ta yi mu'amala. Saboda haka mun san da cewa akwai sauran cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri. So amma dai a yanzu haka alhamdulillah Al'amin fa, ko kuma mu ce wato Imran fa, ya riga da ya ce ya dawo da Samira, duba da ganin cewa ta gaya musu irin a maganganun da dolen dole sai sun ji wato tausayinta. Ba ta da iyaye, sannan kamar su ne wato iyayenta. Wani shi dalilin da yasa suka ji zafin wannan magana, suka ga cewa sun tausaya mata. Sannan a nan take a dai lokacin da za ta fita, wato shi Imran ɗin ya ce ya dawo da ita. Da dai mun san da cewa ita ma Hairana tana so a dawo da Samira domin ta tausaya mata, amma kuma ta yi wa Al'amin magana, ko kuma mu ce ta yi wa Imran magana, amma fa ina, Imran ya ce ba zai dawo da ita ba ne. So amma dai sanadiyar wannan abu da ya faru, yanzu haka ya amince sannan ya dawo da ita. Me ra'ayinku game da dawowa da ita da wato Imran ya yi? Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar wato godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Saboda haka wato sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyo. Mun gode da kalar gudunmuwar da kuke ba mu a kowane wato lokaci. Bisalam.